Kowa an yi ittifaki da musulmai da wanda ba musulmai ba, da arewa da kudu. Ba wanda zai kawo ci gaba idan aka zaɓe shi a shugaban ƙasa, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana zaman lafiya, kamar ainihin Janar Buhari. Duk Najeriya aka haɗu aka zaɓe shi. Shin ya kawo wannan ci gaban? Ya kawo zaman lafiya?
Babu.
Ya kawo ci gaban Najeriya?
Babu.
Me aka baro? An bar Allah ne. An bar cewa Allah shi yake ainihin azurta mutane da zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki shi yunazzilul ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwa. Allah shi yake saukar da albarkatu. An manta da shi, sai aka ce Buhari, Buhari, sai Allah shi an ba ku shi, gashi nan ku je ya muku. Shin ya mana? Tsakani da Allah. Idan muka ce mu za mu shagala ga zagin shugabanni, shin dan Allah dan Annabi, a ƙasar nan shugabanni ne suke zuwa su ɗura waken suya rabi ƙasa, rabi ainihin waken suya? Tsakani da Allah fa. Shin shugabanni ne suke tauye mudu? Shugabanni ne suke ɗauko totuwar masara da ainihin yayi da dotti su cika buhu? Shugabanni ne? Baka yi alkhairi ba sai ka ce shugaba ya zai maka alkhairi. Zai yiwu? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa ainihin baiwa mutane ni'ima, suna cikin ni'ima, suna cikin kwanciyar hankali, daga baya kauda wannan ainihin ni'ima. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai dai wannan al'umma in suka ce suka canja wa Allah madaukin sarki biyayya, suka canja wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, to su ma al'umman ba za su ji daɗi ba. Suna da dukiya ba za su ji daɗi ba, suna da kuɗi ba za su ji daɗi ba, suna da karatu ba za su ji daɗi ba. Dan Allah jama'a, jin daɗi ba wai tara dukiya ba, jin daɗi ba wai sarauta ba. Dan Allah nuna min mai jin daɗi a cikin mu nan gaba ɗaya. A Najeriya ma nuna min mai jin daɗi.
Jama'a, a dinga takaita maganar nan, masu bayani suna da yawa da Allah. A dinga takaita da Allah, kada ɓata lokaci da yawa.
Gaskiya ne wannan.
Kuma za mu yi magana fa. Amma muna da magana ai.
Gaskiya ne wannan.
Kuma muna da magana.
An bani mintuna ne, ba bani ba, ka bani zan ci ne.
Baba, ci gaba da bayani.
Kowa fa al'umma. An yi take sanan kowa kuma yana
Jama'a, a saurara, ana jawabi da Allah, saurara, duk Allah saurara.
Za ku zaɓi mutum.
Saurara jama'a.
Kuna tsammanin cewa zai zo ya ba ku da wuta, iska ya kare muku da ainihin fol-fol ɗinku, kuna tsammani ainihin za a zo ainihin tayar muku da fol. Kuna tsammani ainihin ba ku da tsaro, za a tashi a kawo muku tsaro. Kuna tsammani ba ku da wuta, za a tashi a kawo muku wuta. Ba haka ba ne? Saboda mu ɗin kanmu, tushenmu bayi da kyau, sai shugabannin kuma sai su manta da mu. Sai su manta da mu. Ko ba haka ba ne? Shin muna da wuta? Shin muna da ruwa? Muna da tsaro? Me yasa suka manta da mu? Idan muka koma ɓangaren tauhidi, mu za mu zargi kanmu. Mu za mu zargi kanmu a rashin waɗannan abubuwa. Wallahi jama'a, tun da Gwana take, idan da can ana cewa ba mu da boko, ba mu da boko, tun da Gwana take ba ta taɓa mallakan 'yan boko iri yanzu ba. Kujera ko ta shugaban ƙasa ne, wallahi tallahi a Gwana za a riƙe ta. Yanzu ba wai digirin ake magana ba, wallahi farfesu akwai wanda suke neman farfesu 'yan Gwana. Yanzu a gida ɗaya, jiya mun yi mitin a Yola kafin na wakilce su na zo nan. A gida ɗaya, a zuriya ɗaya, yanzu mun samu masu digirin, digirin, digirin malam. A gida ɗaya, a zuriya ɗaya, wallahi mun samu mutum 20. Duk 'yan Gwana. Ba mu da boko? Mutum ɗaya Allah zai ɗaga ya bashi muƙami, shi kenan bai biya muku buƙata ba, a dinga zaginsa, a dinga zaginsa, a dinga zaginsa. Dan Adam kuma da zaran za ka zage shi ba zai maka wani abu ba. Allah shi kansa idan ba ku gode masa ba zai muku ba. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Dan adam yana so idan ka ba in Allah madaukakin sarki kansa in ya maka ka gode masa. Akwai godiya ta shukuru, akwai godiya ta hamdu, akwai godiya ta na gaba, akwai godiya ainihin na harshe, alhamdulillah. Muna yi ba ana yi ba a yi. Jama'a, a Najeriya tun da ake ba a taɓa wadata irin na yanzu ba. Daga Yola wallahi har garin nan wallahi tallahi go-slow ne, manyan motoci da ƙanana, ba ka isa ka ware mota ka ce za ka yi tafiya ba. Tun da asuba na tashi, kuma wallahi go-slow ne ya tsaida ni. Ban iso nan ba sai 11. Akwai dukiya a Gwana, akwai dukiya a Najeriya. Yanzu mota a Gwana ba ka isa ka ƙirga ta ba, ko akwai wanda zai ƙirga ta? Tsakani da Allah, masu jari za a iya ƙirga su? To jama'a, a taƙaice dan Allah abin da nake so da ku, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Gaskiya.
Dan Allah dan Annabi mu dabaibaye ainihin igiyar Allah madaukakin sarki, kada mu rarraba. Mu haɗa kai. Ba hana ka kai PDP ka ba, ba hana ka kai APC ka ba, kowace jam'iyya in akwai sabuwar da za a kiro ma ka yi. Amma dan Allah dan Annabi jama'a, abin da muke so haɗin kai muke so. Bayan da za a yi mu tara ku a nan mu ce muku dukkan wato mu yi ainihin jam'iyya guda ɗaya, a'a, mu dai haɗin kai muke so. A daina zagin juna, a daina zagin shugabanni. Mu yi shugaba in yayi abu har a naɗa kwamitin su je su same shi su zauna da shi, in ya bijire to ran zaɓe kawai shi kenan a kau da shi. A kau da shi kawai shi kenan. Bai muku ba, poll ɗinku ya faɗi. Ana zanne, ana zanne, ba a taɓa kiran kwamitin ba. Sanda an yi aka ga fa yanzu watanni ne ko shekara ne ta rage zaɓe, to yanzu fa ya kamata da can waɗanda ba a ɗaukan wayansu yanzu a koma ana ɗaukan wayansu. Da wanda ba a kiran su mitin yanzu ana so a kira su mitin. Da wanda ba a ɗan musu yanzu a koma a ɗan musu. Wancan shugabannin da kuka lissafa har suka koma wa Allah madaukakin sarki, wallahi tallahi ba a taɓa cewa an ba da kwangila an sai da ita a ɗan kawo musu ɗan wani abu su taɓa. Ko an taɓa? Dan Allah dan Annabi malam, su Alhaji Sama'ila sun taɓa malam a ce an yi kwangila a ɗan sai da ita wa an sayarwa wani a baiwa wani a ɗan taɓa? Su ake baiwa. Ko zamanin Isa Yugudan nan shi kansa malam yana ba da ainihin kwangila wa 'yan Gwana, ba wai sayarwa ake ba.
Barka da zuwa
Faɗa wa kanmu gaskiya. Shikenan sai kawai shikenan a zanna kawai mu 'yan Gwana ilimin mu jama'a, ilimin 'yan Gwana malam, rahaman da Allah madaukakin sarki ya aje wa 'yan Gwana ba ta lissafuwa. Malam, bari na gaya muku gaskiyan al'amari. Duk ɗan Gwana ko Makka ya tafi wallahi sai ya yi kuɗi. Lagos ya tafi sai ya yi kuɗi. Duk ya tafi sai ya yi kuɗi. Kuma wallahi tallahi idan kuka riƙe, ga Alhaji ya je yana zanne, ga Hasimi, ga shi.
Mai gayya ɗan Ibrahim, da yardan Allah.
Wallahi tallahi idan kuka riƙe su, billahi la ilaha illa, duk wani mitin da za ku yi, duk ɗan futu inda ke ko a ƙasar waje yake, za su kawo shi a nan. In dai da gaske kuke yi na haɗin kai ne, to shi kenan ƙofa ta buɗu. Za ku farfaɗo wannan abun, ainihin wannan soyayya.
Alƙaleri da Kirfi.
Za ku farfaɗo da shi na haɗin kai.
Alƙaleri da Kirfi, sai ɗan Ibrahim. Ɗan Ibrahim. Amanan.
Mai maganar mu na gaba shine kwamishina na ayyuka na Bauchi.
Ya gama da an tashi. Saboda su ne manyan tashi ne kuma yana yi. Abin da ya wanda ya faɗa.
Na bi dukkanin matakan gaisuwa bayan daga kan shugaban ƙasa zuwa na ƙarshen wanda ya zo wannan taro. Da farko muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne mahaliccin mu kuma ya faranta mana aron rai muka wayi gari muka haɗu a wannan wuri. Wasu suna asibiti sun kwana jiya ba su wayi gari. Wasu suna nan sai an kwantar sai an tayar. Wannan duk ni'ima ce ta Ubangiji. Mu da ya ba mu lafiyan har muke ta ɗan jujjuyawa, mu yi nan, mu yi nan. Wallahi inda za ka je ka ga wani a asibiti sai ka ce ni'imar duniya duk Ubangiji ya yi mana. Wannan shine zan yi mabuɗi a kai. Sannan abu na gaba, ina son duk inda muke mu sani da shugaba, da wanda ake shugabanta, da wanda yake bi, akwai sharuɗa guda uku. Duk shugaban duniya baya iyawa. Duk shugaban duniya baya gamawa. Duk shugaban duniya baya ba. Amma kamar yadda malam ya faɗa, alhamdulillah, ya nusar da mu akan wasu abubuwa wanda idan ilimin hankali ya ɓata, hankali yake nemo hankali. Ƙasar Gwanan nan da muke faɗa, Allah ya yi mana dattibai masu kima, masu daraja. Allah ya yi mana Alhaji Adamu na Baffa. Allah ya yi mana Alhaji Sama'ila Dogo. Allah ya yi mana Ladan Mansur. Allah ya yi mana Alhaji Shehu Makanike. Allah ya yi mana ga sunan daki daki. Alhaji Aminu. Duka muna ƙanana a lokacin idan za a yi hidima za a faɗi a tashi da daddare, a tashi daga Kudu, a nausa a yi Yalo, a yi Mansur, a yi Gobirawa, yaya za a yi domin a haɗa kai waje guda? To tabbas, kamar yadda shi shugaban jam'iyyar PDP ya faɗa, dole ne mu fuskanci alƙiblar yaya za mu yi mu haɗa ƙasar Gwano. Ita ce manufa. Amma a kullum fa laifi tudu ne. Kai da kake da shi ba za ka ga naka ba, sai dai ka taka ka hangi na wani. Kuma rayuwar duniya take. Idan aka yi magana, mu da Allah ya ɗan ba mu dama, daman nan kuma ƴar ƙanƙanuwa ce. Da ba kai ne a gurin ba, yau kai ne a gurin, gobe ba kai ba ne. Abu biyu yake faruwa. Kana nan kan kujeran, kana tafiya, in ma aka ga dama a barka har yawmun tanadi, amma fitowar rana da faɗuwar ta za ta riske ka. Menene fitowar faɗuwar rana da fitowar ta da faɗuwar ta? Tsufa. Kana ji kana gani, wata rana sai dai a naɗe ka a ce a kai ka waje, abin nan, rana ya ɗan buge shi, a naɗe ka kamar bargo a dawo da kai. Za ka je ka kujeran ka zauna? To kujera ta gwamnati kowace iri ce wadda muka gani, takinta bai wuce ɗan kilomita 1 ba. Ga farkon ta nan, ga ƙarshen ta nan. Abin da ka gina a tsakani shine za ka rubuta wa kanka tarihi. Allah ya ba mu dama ɗan daidai gwargwado. Amma daman da Allah ya bai wa Cika Sauro da irinmu da makamantanmu, ba wanda za ka ɗauki jan biro ba ne muka ce ka ɗauki biliyan 10 a je a kashe ko a garin Hamza, ko a Wala Kero, ko a Bunga, ko a Gobirawa ba. Saurara dai. Abin da za ka yi sai dai ka yi ɗan ƙaramar murya. Ka je ka samu shugaba, don Allah a taimake mu. Maganar kwalakwalai da ake yi wannan na farko nake son in fara magana a kai. Ga shi wanda yake wannan aikin wanda aka sa shi a Executive Council muka kawo, da Allah saurara. Aka kawo kwamiti ta Fidan Duguri. Injiniya Salmanu. Kuma duk wanda yake saurara rediyo ya ji a lokacin abin da aka yi. Da ya fara bayani daga Kashere sanda ya
Dangana da Bunga. Kafin a yi wannan maganan da aka yi lokacin da gwamna yake. Kuma kwamiti aka sa shi na jihar Bauchi ne gaba ɗaya, ya yi arewaci, ya yi tsakiya, zai yi Bauchi na kudu. Aka zo aka yi wannan, dakata tukun da Allah. Ka aji, dakata tukun. So saboda haka da irin waɗannan abubuwan da makamantansu, ga hanya da ta taso daga Alƙaleri ta zo garin Futuk wanda ta haɗa jihohi guda biyar. Wallahi azim sanda na je kafa biyar gaban ministan ayyuka na tarayyar Najeriya. Amma abin da suka gaya mana cewa ku koma ku nemi ɗan majalisunku, an sa kuɗi a gurin, Femi Gbajabiamila ya kwashe kuɗin ya kai wurin su. Domin gaban su ake kai tattalin arzikin ƙasa. Kai ne za ka tsaya ka ƙwato wa al'ummarka abin da za a nema a gurin. Hanyar nan biliyan 32 aka ba da ita. Da aka zo abin da shugaban majalisar tarayya ya sa miliyan 200, kamfanin shine ake ce masa Jihad, har yanzu ina da lambarsa, kullum ina zazzalan sa kan hanya. Ya ce ba zai zo ya fara aikin nan ba. Domin aikin biliyan 32 an ba shi miliyan 200, ya zai zo ya fara aikin? Mai girma gwamna ya ce ka sake rubuta takarda, ka kuma sake tafiya Abuja kan wannan hanyar. Na je kan hanyar nan kafa biyar a gaban Fashola. Ya ce shi abin da zai iya yi ya yi, sun saka a budget, an kai majalisa, sun kwashe kuɗin sun kai wani waje, kamar yadda Dogara ya yi da yake speaker. In an sa kuɗi a waje, idan aka ga ƙaramin ɗan gada ɗin ƙetara, kai da ba za ka iya magana ba, sai a ɗebo kuɗaɗenka a je a saka a yi amfani da shi a wani waje. To mu duk haƙƙin da Allah, don Allah saurara, don Allah tsaya da rabe abincin nan, kowa zai ci abinci.
Abincin nan zai distracting
ɗina. So ina son a kullum duk abin da muke so, a'a, zai rabu, zai rabu, a saurara. In ma ba ga wanda ba za mu fita ba su ci abinci.
Hankali zai rabu, a bari a yi bayani.
So saboda haka dole ne idan baka san hidima yadda yake ba, ga ruwan Futuk zan ba mu misali a kai. Wallahi tallahi babu wanda ya bani rantsuwa a cikin ku, kuma babu wanda zan rantse a kansa a tsakanin wannan magana. Amma ko shekaran jiya sanda na samu mai girma gwamna, na ce mun yi wa al'ummar mu alkawari cewa nan da wata 6 za mu zo a yi ruwan Futuk. Ya ce kira min manajan Water Board Hamza Koshe Akuyam, shi ne shugaban jam'iyyar PDP. Ga mai girma Kauran Bauchi, ga ni, ga Hamza Koshe Akuyam. Ya ce ina maganar ruwan Futuk ya kwana? Ya ce na gama da fayil ɗin, mai girma gwamna, zan kawo maka. Ya ce kuɗin ya kama nawa ne? Ya ce yana da ɗan yawa. Ya ce ko yana da yawa dole sai mun yi. Kuma lokacin da muka zo aka dubi wannan ruwan, ni ne na samu mai girma gwamna, na ce masa matsalar mu ta Futuk shine garin da ya fi kowane gari girma a ƙasar Gwana. Kuma ita ce take da matsala na ruwa na iyaye da kakanni. Mai girma Isa Yuguda ya yi yunƙuri, ya yi yunƙuri, bai yi ba. Muna roƙonka kai yadda za ka yi a tarihin da kake rubutawa a jihar Bauchi, ka rubuta tarihinka a cikin garin Futuk da kuma ƙasar Gwana na sama mana wannan ruwa. A lokacin ne ya turo ni, wasu daga cikin ku sun sani, muka je muka samu sarki, muka ɗauki mutane, muka je muka dubi inda ruwan nan yake, muka turo injiniyoyi suka zo suka duba, suka yi abin da za su yi, suka koma da shi. Wannan shine sila na assasa wannan ruwan da ake ƙoƙari a yi. Idan da Cika Sauro ne gwamnan Bauchi, da ba sai an kai an kawo ba, da kafin ka ce kobo da an yi mana. Amma mai girma gwamna shi ma yadda Cika Sauro yake ɗan ƙasar Gwana, haka mai girma gwamna yake ɗan ƙasar Gwana. Domin ga kawunansa garin Kayaya. Abin da nake roƙonmu a kullum, idan abu baka san shi ba, kada ka zauna ka yi ta shashi. Shugabancin nan da Cika Sauro da chairman PDP da Sardauna da Alhaji Hayatu da waɗannan duk ba za mu tabbata ba. Waɗannan da kuke tasowa, ko mun ki ko mun so, ku ne za ku zo ku gaje mu. Wani irin gadon mu za ku yi? Gada na tsegumi? Da zauna a ce ai an ce wane ya ce? To ran da duk ka samu mutum ɗaya a cikin al'umma wanda yake cewa ai na ji an ce ya ce, to kun haɗu da masifa a cikin al'umma. Domin sai ya farraƙa ku gaba ɗaya. Makasudin taron mu a nan ba jam'iyyar PDP ko APC ko APGA ko Ojukwu ko Awolowo ba. Muna maganar ƙasar Gwana ne. Kuma maganar ƙasar Gwanan nan Ina ɗaya daga cikin wanda ni na ankarar da mutane ce fa muna zaune kara zube a ƙasar Gwana. Lallai ne mu dawo da waccan aƙida wadda ake yi waɗanda magabatanmu suka yi. Abin da suka yi a baya a yanzu ba zai yiwu ba. Kun san dalili? A da babu wannan abin social media. Yanzu yaro sai shiga social media ya zagi uban kowa ya kwana lafiya. A da ɗin idan an yi mitin da daddare a nan kowa zai koma ya je kama hanya kuma abin da aka yi da shi. To in an yi mitin yanzu nan ba mai da hankali ba, duk abin da aka yi wani dan social media guda ɗaya sai ya warware duk abin da aka yi. Haka ne?
Haka ne.
To Allah shi ne zamani, shi ke tafiya da zamani. Allah shi ke kawo shugabanci. Abin da muke yin nan wallahi babu wanda zai tabbata. Yar dama ce kankanwa wanda Ubangiji yake baiwa bawa. Kuma idan duk mun haɗu mun ce ba daman nan ba za ta yi ba, mun ga misali akan Kauran Bauchi. Da aka tashi ana hidiman nan kaf magabatan Alƙaleri babu mutum ɗaya wanda yake tare da Kaura sai ni. Kuma babu wanda bai kira ni ba cewa a rabu da shi, na ce ba za a rabu da shi ba. Idan za mu faɗa wuta mu faɗa tare da shi. Allah kuma ya tausaya mana daga kan Mu'azu, MA, Malam Isa Yuguda, duk magabatan nan suka ce Allahn baram Kaura ba zai zama gwamna a Bauchi ba. Allah kuma ya ce kun fayakun. To ina son mu san da wannan. Da haɗin kan nan yana da muhimmanci. Amma kada mu yi tunani cewa za mu yi wa wani arziki ko za mu hana shi arziki. Wannan tasarrufi ne na Ubangiji. Babu kuma wanda ya isa. Yadda Ubangiji ya yi mu, ya yi kowa da rayuwarsa, ya rubuta masa jaffal ƙalam ne, ya riga da ya bushe alƙalam. Sai dai kawai mu bi hanya. Muna roƙo wannan taro da muke yi ba maganan PDP ko APC ko APGA ko Ojukwu ko ina son wani ko ba na son sa ba. Menene alƙiblar makomar mu, ƙasar mu ta Gwana? Idan Cika Sauro ne baka so, Cika Sauro zai kauce watan wata rana. Yanda baka son Cika Sauro nan ɗanka zai taso, shi ma Allah ya ɗaga shi, shi ma za ka samu wanda zai zo ya ce baya son sa. Dan ko ƙiyayya ko wani abu a cikin zuciya mu danne shi, ba shi ne yake gaban mu ba. Abin da yake gaban mu, mu dubi ƙasar. Mu dubi ƙasar. Waɗanda shauran wuraren da ake zuwa, abin da suke gaya mana idan ba mu sani ba, cewa mu je mu nemi inda za mu nema duka kusan ƙasar Gwana kansu a wargaje yake, da mun shiga ta gefe za mu iya shigar su. Wannan lam'a ce mai kyau a gare mu a ƙasar Gwana? Me yasa da ɗin magabatan mu suka tsaya suka ɗinke mu igiya guda, idan sun ja mu yiwu ƙasar Gwana gaba ɗaya sai mu doshi waje guda? To ina roƙon mu duk abubuwan da ake yi, da kai da kake bi, da wanda ake bi, da shugaba da mabiyi, kowa yana da nasa laifin. Sai dai in ka ce ba ka son ka ji, to wannan kuma wata magana ce daban. Kamar yadda Alhaji Yaji ya faɗa, duk iya abin da muke so mu yi, idan muna tafiya a farrake ne, babu abin da zai shigo mana da arziki. Shi arziki matsoraci ne. Idan ya doshi ƙasa ya ji ana sababi ana bala, ya ce a wannan ba gurin zuwa na bane ba, sai ya kwana ya wuce. To kar mu yadda da wannan. Mu a matsayin mu na shugabanni muna da namu ajizanci. A matsayin ku kuma matsayin mu na mabiya, kowa yana da nasa ajizanci. Shugabanci abu ne mai wuyan sha'ani, haka ma bi ɗin abu ne mai wuyan sha'ani. Amma ina tabbatar mana cewa da izinin Allah, duk haƙƙin da ya kamata, abin da ya kamata mu yi. Cika Sauro dai bai isa ya tafi ya je ya kamo ministan ayyuka ya ce dole sai ka zo ka yi hanyar nan. Kuma akan wannan hanyar, wallahi azim, gwamna sanda ya je har gaban Buhari ya ce idan ba za a yi ba ka bani zan je na yi a biya ni. Ya ce ai an ce layin hanyar mai ne za a zo a yi. Banda kafa 5 da na je gaban abu na ƙarshe abin da kenan shi mai girma gwamna, kuma tsakanina da gwamna mun yi magana da shi. Ya ce min idan har mutanen nan sun ce ba za su mana hanyar nan ba, zan yi kuru da izinin Allah zan yi hanyar nan, kuma zan yi ta yadda muke da hanyoyi wanda tractor suke mana a wancan waje. Abubuwan nan suna tafiya ne ɗaya bayan ɗaya. Babu abin da wani zai iya yi a tsarin nan sai yadda tsarin abin da ya shirya ake tafiya a kansa.
Saboda haka ba wai ƙasar nan an yanke mana cibi a ƙasar nan mun fita bariki mun tafi mun manta da ita ba ne ba. Amma akwai kururuwa na shaitan, wani haka kawai zai zauna gindin bishiya ya ce an ce Cika Soro ya ce kaza. Akwai lokacin da ko ɓari da wani matarsa ta yi za a ce ai Cika Soro ne. Ya wuce ko bai wuce ba? Wallahi, wallahi azim, inda ƙarya na riƙe, na rantse da huwal lazi rahmanu, da tarihi na ma da ya shuɗe a jihar. Da ya wuce. Abin da ya haɗa ni da shi wannan wanda muke aiki da shi yanzu nan, gaskiya ta haɗa ni da shi. An kawo aiki ana yi, wallahi tallahi ba wanda ya fara zuwa cikin ku. Kamfani sun ce za su bani naira miliyan 500, hanyar da ta tashi bakin kasuwan nan ta tafi Gwangwangwan. An kawo biliyan 2 da miliyan 200. Girma gwamna ya ɗauki fayil ɗin nan ya jefa min, ya ce je ka kai checking ɗin wannan. Na je na yi checking, kamfanin suka biyo ni ta bayan gida cewa za a bani dama a saka min miliyan 200. Na ce a wanda ya bani wannan aikin ba haka yake. Na zabge aikin nan daga biliyan 2 da miliyan 200 na mai da shi miliyan 800, kuma aka yi aikin, ga hanyar ga ta nan yanzu al'ummar Bauchi tana amfana. Idan da na ce zan karɓi wannan kuɗin, za a sani ko ba za a sani ba? Za a sani. Abin da nake dubawa kullum idan aka bani dama, nakan duba ina ne na fito, wa'inne ne ƴaƴana, wa'inne ne ƴan uwana. Idan na yi wani abu na rashin mutunci, to ba ni kaina na yi wa ba. Na yi wa ƴaƴaye da ƴan uwa da kuma al'ummar ƙasar Gwana gaba ɗaya. Sai su ne suka kawo wannan mutumin, mutumin banza, mutumin wofi. Shi yasa nake kare mutunci. Ina roƙonku da yadda Alaramma ya faɗa, muna da ƴaƴa iri-iri, daki-daki, daki. Yau muna da ɗan majalisa wanda ya yi permanent secretary a ƙarƙashina, ya ce min na samo wa ƴaƴan Giyaɗe da Shira matasa masu digiri mutum 250 aiki a gwamnatin tarayya. Na ɗiba daga Giyaɗe, na ɗiba daga Shira. Waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu duba, su wa za mu dasa ƴan ƙananan bishiyoyi, wata rana su tashi su ma su zama inuwa. Ita ce abin da za mu sa a cikin ƙwaƙwalenmu. Saboda haka muna roƙo wannan yadda muka tsara wannan tsari. Kuma ni ina gaya muku a nan, ina ɗaya daga cikin wanda suka ba da shawarwarin cewa a nemi ba ɗan APGA ba, ba ɗan Ojukwu ba, ɗan Awolowo ba, in ma akwai ɗan jam'iyyar Ifiritu ya zo ya shiga, in dai akan al'amarin ƙasar Gwana ne, mu haɗu mu ga menene za mu ciyar da gaba. Wannan ita ce bayani, kuma ina roƙonmu don Allah don Annabi mu saka wa zukatanmu ruwa mu sanyaya. Idan kana hangen Ibrahim ne yau yake riƙe da wata kujera, a kwana a tashi Ibrahim zai kauce wannan kujera. Ta yi wataƙila kai ɗan da ka haifa ne zai zo ya hau kan wannan kujera. Wannan shine kullum za mu riƙa dubawa. Kada mu duba cewa ai wane ne, wane zai tabbata. Baya tabbata. Babu abin da yake tabbata. Abin da kawai yake tabbas yake tabbata shine iko da zarafi da mulki da iko na Ubangiji. Idan kuɗi ne nake takama da su, wata rana za a waye gari a zo a ce da fa mai kuɗi ne. A cikin wannan tsari ilimi ne kawai, ba za a ce da wane mai ilimi ne ba. Kuma alhamdulillah wasu daga cikin mu mun tura 'ya'ya makaranta, wannan ɗin zai ɗan taimaka kamar yadda wannan ya faɗa, ko shugaban ƙasa ne a ƙasar Gwana, muna da 'ya'yan da za su taso su yi wannan. Mu taimaka, mu haɗu, mu haɗa kai domin mu yi inuwar da su waɗannan 'ya'yayenmu za su taso su zo su amfana. Wannan shine bayani na, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda shaiɗanu a cikin mu. Don wallahi in ka samu shaiɗani ɗaya a cikin al'umma ba za ku zauna lafiya ba har abada. Kun san abin da zai yi? Sai ya kitsa magana, sai ya jefa ta cikin al'umma. Da ya jefa ta, wani ɗan mun ji an ce kuma, wannan kuma sai ya ɗauka ya kai can, wannan ya ɗauka ya kai can. To daga nan ƙasa ta rabu kuma ta faɗa. Muna roƙon Allah ya kawo mana haɗin kai, ya haɗa mu akan turba ta gaskiya, ba turba ta son rai ba, ba turba ta ƙarya ba. Wannan shine muke roƙo. Allah kuma ya taimake mu, ya wuce mana gaba, ya yi mana jagora. Wannan takaitaccen bayani nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wuce mana gaba. Zan iya tunawa, zan ba da wani misali guda ɗaya. Uban Aminu wannan, Alhaji Sama'ila, wani yaro ne aka kawo D.O a nan Futu.
Da aka kawo shi a gindin ana ruwa a nan kasuwan Kutu, ana tattare, ya ce ai ku al'ummar ƙasar Gwana jahilai ne, ba ku da hankali. Wallahi tallahi yana cikin ɗan rigar sa haka CDO. Yaro nan da tashi ya rungume shi.